So baba ya kamata
A na zuwa. Maganar da kake yi,
Na'am.
magana kake yi akan maganar makarantanta da boarding ko da take so ko?
Na'am.
Shikenan. Sai ne mata abin da take so. Abin da ta ce sai a yi.
To alhamdulillah.
Tunda ta ce tana son ta ba shikenan.
To alhamdulillah. Allah ya ƙara sutura. Allah ya ƙara sutura.
Madalla.
Allah ya ƙara sutura. A tashi lafiya.
Ai ka gane ɗaliban nan sai a hankali, lamarin su akwai wuya.
Ɗalibai ne ina ta arrest dina. Yawa sanu.
Yarinyar nan amma akwai ta.
Sosai kuwa. Sosai sosai. Amma da ganin ta kasan za ta shaidan waye.
Ka san wani abu? Kiran mitin nake maza da mata in tara su, in sallama mazan ɗaya bayan ɗaya, matan ma in sallame su ɗaya bayan ɗaya, sai ta rage ta kaɗai, amma saboda tsabar wayanta ta ƙi yadda.
Wai ta saki kwam.
Tana ba tana ba tana ba.
Ke zama ne. Zana.
Wallahi ku daina irin haka, ni sai mutuncin ku ya zube a ido na.
Ka jawo mana.
Mu ja mana.
Ka jawo mana.
Ba komai, hankali za a ci riban ta.
Ka ci riban me?
Kina burge ni wallahi. Ma kin san me yake bata mini da shi? Sai ki tunguli kakkame jikin ki kina wani abin nan, sai ka ce ba wata irin big girl haka ba.
Kai ma ka san lamarin ba sai na faɗa ba.
Ni ban san bayan sai kin faɗa ba, sai ki dinga wani kautar da ido, ba kya so ma da ido da ke. Ki tsaya ki gaya min abu mana, tsoron wa ki ji? Kar da kar ki min bayani, kin gane magana muke fa, soyayya fa muke, ba wai shirme ba. Kin gane me nake so? So nake a ce duk yamma ko mu dinga fita outing da ki. Ko ba ka ba? Ni mamaki ke kin kasa magana to. Ina ta magana, ina ta miki magana, ko ba kya so mu dinga fita?
Ka san ga gida ga jama'a. Ka san mutanen gida.
Su fa gida yanzu burbura ake musu. Kin gane? Kin san kuma ba za mu fita outing da irin wannan kayan da na jikinki. Wannan kayan ai na zuwa makaranta ne.
Sai wani
Body za ki samu ki dora ga wani straight jeans ki sa shi, sai ki samu irin dogon jikin. Kin gane? Da shi ake fita yi.
Mutanen unguwa.
Ni kin fara bata mu rai wallahi, bara ta.
To, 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 na ji. Sai gobe.
Kin gane, gobe zan zo kama around 4 zuwa 4:30, kin gane? Ki shirya komai neat, sai ki ce gidan ki karɓi littattafai sai mu ci.
Allah ya kai mu.
To ni zan gangara zan fasa kawai. Raka na soro mai sallama ko?
To, mun je.
Kin haɗu ba.
Abba, ni gaskiya wannan malam labaran ɗin da makarantar mu ni ban gane mishi ba. Wai sai ya haɗa mu duka maza da mata, sai ya ce yana da mutum da mu. Sai mun je cikin ofis ɗin shi kuma ce wannan wai mazan su tafi mu mata mu tsaya. Sai ya bar mu mata kawai ta mana wasu irin maganganu. Sannan kuma idan ma mun je dinni ce ƙarshen fita, sai ya bani daga ƙarshe ta min wani irin kallo da wasu irin maganganu.
A gaskiya, a gaskiya Alhaji, tsaya an gaya maka, ni ba zan yarda da wannan abin ba. Haka kawai yana neman ya bata mana ya. Idan kai ba za ka iya yin wani abu a kai ba, ni zan iya lulluɓe mayafina in tafi makarantar in je in yi wacce za a yi. Haka kawai wallahi tallahi in je in masa terere tona asirinsa a cikin bainar jama'a. Haka kawai.
Ba haka zaki ba. Idan baka iya kama ɓarawo ba, ɓarawo sai ya kama ka. Ba haka ake ba.
Bisa nu.
Ke, wata dabara nake so in koya miki. Ki je ki sami dukkanin 'yan matan, ku haɗu ku tattauna, ku Ku taru ku yi wani janjami haɗaɗɗe. Ku tafi kai tsaye ku je wurin shugaban makarantar ku ce kuna da jawabi. Ana sauraron ku sai ku faɗa ga abin da yake muku, ga lokacin da ya muku, kuma ga dawa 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 suka zama shaida. Na uku kuma, idan bai ɗau mataki akan wannan ba, to kin ga mu ma muna da hujja. Me hujjar mu? Sun ma bayani ga abin da wannan malami yake yi, ba a ɗau mataki ba, kuma mu ga shi mun zo mun ɗau mataki. In aka ce me muna da hujja, me hujjar mu? Shaidar mu shine malam shugaban makaranta. Yawwa, to haka za a yi. Tashi je ki, tashi je ki. Wato ina mamaki yadda malam makaranta suke nema su lalace. Yaya kai da ɗalibarka ai tamkar ƴarka ce. Ɗalibi da ɗaliba 'ya'yan malamai ne, bai kamata malamai suna zuwa musu da wannan kazanta ba. Allah ya sauka.
Abin da ya sa na kira ka na ce ka zo ka zauna, saboda na fahimci kawai wato an sa mana ido ni ne in kai nan in kai nan, ka kai babba, ka kai mun sa'alin da kai ma za ka iya yin wani abu a gida, amma ni an bani ne kaɗai in je na dawo na samo abin da za a ci, na samo wannan, amma ni kaɗai. Kai sai ka shiga ɗaki ka je ka kwanta kana bacci. Shikenan har gaza in faɗi. Alhaji dan auta nan ƴaƴansa duka mata ne, amma ka dubi yadda gidan yake yanzu ba tashin hankali. Yanzu tun da ɗan uwanka ya kama hanya ya shirye tafiyarsa, shi bai aiko ba, ya samu abin da ya je nema bai samu ba, Allah masani. Ina ma yin wannan. To duk wani abu daga yanzu idan wani abin da ya kamata ka yi ka tashi ba ka yi ba, za ka ga yadda za mu yi da ni da kai.
To dama baba akwai wani abu. To amma dalili kada a ga cewar na cika ƙorafe-ƙorafe ko kuma da yawan cewa shine dalilin da yasa sai nake baya-baya. Game da wannan yarinyar Hanne, irin abubuwan da take, sai na duba na ga kamar irin matsayinmu da darajarmu da kamalanmu da mutuntaka irin tamu, a ce wannan yarinya tana aikata irin waɗannan abubuwan, akwai matsala a cikinsa.
Me ta yi?
Samari wannan izo ifita, wancan izo ifita, kuma ba wani get a tare da ita, inda ta ga dama nan take kaɗawa. To shi ne dalilin da yasa abin nake ganin cewa akwai matsala a ciki. Shi ne dalilin da yasa.
Ina zuwa. Da laifinka. Ta zo don ba nan sai ta yi kusa wata da kai haƙuwa ta ka a rasa wanda zai mata magana. Kai ba mata magana ba.
Ba haka ba ne baba. Ina yi mata faɗa. Wani lokacin tsoron in tunkare ta da in yi mata faɗa nake yi. Saboda wani lokacin sai ta kunyata ni, ta zage ni a cikin mutane, ta shayi sai ta zage ni. Abin da nake gudu kenan, shine dalilin da isa nake yin baya.
Annan? To shikenan, bari ta dawo. In ta dawo ka kira ta gani ga ka mu yi magana. Ta sa ba ku tana ciki?
Tana ciki.
Malam Yasir, to kaga ga su zo nan. Ah, kai, ka iya mota?
Na iya abu.
Sabon na shirya. To furiru zan saya sabuwa dal, kuma ta Yasir ce. Yasir, sabuwar furiru zan saya dal mata ta ce. Amma fa idan ya yi karatu.
Kawai idan na zauna na karatu, mota za a mallaka mu?
A guje kuwa. Kuma ba zan baka ba sai na cika ta da
Ni kuma na yi ma alƙawari in Allah ya yarda daga yau, daga yanzu na koma karatu kawai shi zan yi.
Yawwa, to ni kuma zan ma mota fa.
Yanzu ma bari in je in ɗau littattafa na.
Tun ne daga nan ma ka gana ma fara kawai na ma fara karatu.
Yanzu baka ganin wannan alkawari da kai zai iya jawo matsala a gidan nan? Yasir faɗanka ne, kai ka haife shi, kuma kana da iko a kansa, kana da ikon ka gaya masa magana kuma dole ba sai ka masa wannan alkawarin.
Gaskiya ne. Amma abin da baki lura da shi ba shi ne yaro ba ko da yaushe kake fito mata zafi ba. Wani lokacin sai ka tarere shi a hankali a hankali sai ka sami yadda kake so. So nawa ina zuwa har fa marinsa na taɓa yi saboda karatun nan. Yayi bai yi ba, to in na bi ta wannan hanyar sai in huda shi ta abin da yake so, sai in kama shi, sai in ba shi dama. To ina yin karatun, karatun yana shiga jikinsa, sai ya dinga canja masa ɗabi'u. Sai ma a ce ga ce kai ba ana.
Haka ne.
Ka ba shi mota sai ina da sauran wani abu da zan karanta.
To Allah ya ba da sa'a.
Yawwa.
In dai kin ba abin da nake so. Kin gane? Ba ni ne ba? Ni ko jarabawa ke cikin gama, an gama. Ba abin da nake so.
Wallahi to barka jin ga maka, da ina ganin ka da mutunci da kima a idona, amma wallahi yanzu da sun zube. Kuma idan baka yi wasa ba sai na fasa maka fasa gurbin kwan, wallahi tallahi, da ba ma makarantar nan ba, duk duniya ma ta.
A a a a A shikenan, abin magana.
Wallahi tallahi. Wallahi ba zan bari in bari, ba zan bari bai zuwa, bari ka gani zuwa zan faɗa.
A ba. Ki ke da ya ke zo.
Wallahi sai na je na kai karan ka.
Haƙuri shine jagora a rayuwa. Kamar yadda na gaya maka a tarihin Annabi alaihi salatu wasalam, ya zo kaga garinsu ne sun ha'ince shi, sun cuce shi, sun zuba mar kaya a ƙofar gida, sun zuba mar duk. Kai wata rana ma Abu Jahal ya riƙi dutse izo ya jefa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka ji wulakanci da iskanci da rashin mutunci. Amma Annabi ya haƙuri da shi, ya tada sallah, ya ɗauko dutsen wa inda ma da na minhu, yayin da ya zo dab da shi, ra'a sai ya ga ka'anna jamalan kabiran, kamar wani raƙumi ne babba, hajama alaihi ya kansa. Fa khafa khawfan shadidan fa raja'a ila qaumihi falamuhu. Ya ji tsoro tsoro mai tsanani, sannan ya koma ga mutanensa a firgice. Sai suka zarge shi, sai ya ba su labari bi ma ra'a da abin da ya gani. To kaga wannan haƙuri shine abin tunani. Sannan wa alaikum salam wa rahmatullah. Kana ji ko wani yayi ya riƙi shi Abu Jahil ɗin, wani yayi ya riƙi salaji zurin mahaifar raƙumi, kana markan fi tariki, ta kasance a jefarwa akan hanya. Amma saboda takama da rashin mutunci da tsatsa ta jahilci da tsatsa ta kafirci, sai ya ɗauko mahaifar raƙumi, Annabi ya yi sujjada ya masa.
Salamu alaikum.
Da ya ɗora Annabi sallallahu alaihi wasallam a kansa wa huwa sajidan, shi yana mai sujjada. To walam ya qadir ahadan min almuslimin, ɗaya daga cikin musulmi bai sami iko ba ala izalata, wurin kusa masa da ita, hatta alimat bintuhu Fadimatu.
Salamu alaikum.
Ana ji na ko? Har sai da Fadima ta ji, faja'at ta zo wa rafa'at anhu, ta ɗauke masa. To ku ji wa irin duk waɗannan abubuwa da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya haƙura, ya danne, ya ce Allah ka shirye mutane na ba su san ba. To a yau ka gaya min duk sakan ɗaya na duniya, duk minti ɗaya na duniya, duk prime ɗaya na duniya, babu prime ko sakan ko minti ƙwaya ɗaya tak da za ka samu ba ambaci. Ya girmama shi, ya fifita shi, komai ba ka samun rahamar Allah sai ka ambace shi, ba ka yin bautar Allah sai ka ambace shi. Kamata mutane su gane haƙuri dai duk a kake duk ɗacinsa ka yi haƙuri. Kuma duk girman ka, duk karamcin ka, duk wani mutuntaka ka, sarki ne kai ko a'a gwamna ne kai, ɗan siyasa ne ko ɗan kasuwa, malami ne kai ko a'a, taɓa samun daraja kusa da ta tabi'in tabi'in tabi'i da ba.
Balantana a kai tabi'i tabi'i ne ko tabi'i ne, a'a, kafin ma a kai sahabbai ba ka samun wannan darajar. Amma ji abin da aka yi wa shugaban halitta ya haƙura. To kai wane ne da aka yi ka daga dai zamanin Iransu ne ko kuma daga zamanin Azikiwe ne zuwa yau? Babu wani abu. In dai ka san nan kake, to daga zamanin Azikiwe zuwa yau aka yi ka. Kuna kallo babu abin da Allah ya halitta da ya kai manzon Allah. To amma sai ya haƙuri, ji abin da aka masa. Don haka fa'ida haƙuri ba kaɗan ba ce. Eh, dai kai haƙuri Allah zai ɗaukaka fa'idar ka.
Yasir, waya na ga yau jikinka ya yi sanyi ne. Saboda an maka bayanin makomin wanda yake ƙin zancen iyayensa, wanda yake ƙin ya bi umarnin iyayensa.
Ah, Yasir, na ga tun ɗazu ka shigo ba irin yanayin da nake so ka shigo ba ne. Menene ya faru?
Ni ma dai abin da tun da ya shigo nake ga abin nan kenan.
Wato Abba, na lura da ba dan na je makarantar nan ba, da ba ƙaramar hasara ne ba, domin kuwa ina bijirewa umarnin da kuke ba.
Dama muna gaya ma gaskiya ba kana ganin kai ka girma, kai ka isa ɗan zamani ne. Ka je ka ta yi mana. A gaskiya mu muke gaya maka, ba wai muna kin ka ba ne.
Ka gani ko ba? Sai da na ce ya zo mu je, ciyaye ba zai ci ba, da ƙyar na lallashe shi.
To ai Yasir, da abin da muke faɗa maka da bakinmu, ba muna faɗa ma da bakinmu ba ne don san ranmu ko a'a don bakinmu yana zaman banza ba za mu ƙyale shi haka ba sai ya yi aiki. Muna faɗa maka ne ba don komai ba sai don mu share maka masaukinka na nan gaba, bi ma'ana inda za ka bi ka rayu nan gaba. Saboda kai shara kake iba ka watsa can inda za ka huta. To mu kuma muna kwashe ma sharas. So don haka a dangane da bin iyaye kuma, ko a cikin suratul Isra'i Allah doka ya kafa, umarni yayi, ba wai a ba ku shawara ko a ja hankalinku ko a yi muku gargaɗi ba. Doka yayi, ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Ubangijinka ya yi doka, ya kafa doka ko ya yi umarni, kada a bauta wa kowa sai shi kaɗai. Wa bil walidaini ihsana, kuma a kyautata wa uwa da uba. Su ce in ma ya bulughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin.
Allah ba.
Idan ɗaya daga cikinsu ko dukkanin biyun sun kai mutukar tsufa, karka ce musu kash, karka ce musu abba fera. Wa hafid lahuma jinaha zilli min rahama, ka kaskantar da kai gare su, ka ba sauta fuka-fukai na jin kai gare su. Wa kul, ka ce musu rabbir hamuma, Allah ka ji kansu, kamar rabbayani saghira, kamar yadda suka rene ni suka tallafe ni ina ɗan ƙarami. Unzur, kana mayani, aka dinga tarere ka har sai da ka zama yadda ka zama. Haka abin da ake da buƙata, ko yaya kar ka kosa daga irin abin da iyayenka suka zo maka da shi.
In Allah yadda kuma daga yanzu zan yi biyayya ga umarnin Allah da kuma umarninku. Ba zan sake saba muku ba. Wannan makaranta kuma in Allah yadda ba zan sake fashi ba.
Abin da za ku fahimta shine shi addini umarni ne, karatun addini umarni ne, amma karatun boko ai kawai sana'a ce. Wannan bautawa Allah za ka yi da shi za ka zauna lafiya a duniya, kuma shi za ka je ka yi tarar a lahira. Ya za ka bauta wa Allah, yaya za ka yi ruku'u, ya za ka yi alwala, ya za ka yi sujada. In ka yi sujada dukuwa za ka yi ka takura cikinka, ko a'a buɗa za ka yi ka buɗe hammatarka, ko kunnuwanka za ka saita da 'yan yatsunka, ko buɗa za ka yi, sai ka yi karatu za ka san wannan. Wanka da ya sha ke samun ka, yaya za ka yi ka yi shi? Idan mace ce, ya za ta yi ta samu tsarki idan ta fada cikin wani yanayi? Dukkanin waɗannan suna tattara cikin ibada. Ya za ka yi yanka, ya za ka yi kuma abin da ya shafi ciniki, Menene haramun a ciki menene sabanin haramun? Idan ka tashi za ka yi layya, ya za ka yi? A'a, ba layya ba, aikin hajji da rukunansa ya suke? Ba nan gurin ba, menene dangantaka take? Dukkan wannan waɗannan abubuwan sai ka yi karatun addini za ka san su, kuma da wannan za a shiga aljanna. Amma wannan daidai ike da masakin da ije i nemo auduga, izo i cire anguriyar ta, izo i kaɗa ta, izo i murza zaranta, izo i saka ta a jikin masaka da ɗan ifa da komai, aka zo aka fara kiba, aka zana, aka zo aka kaɗa, aka gama, aka kai ta marina, aka zo da ƙarshe dai a yi tufafi a kasa, mai saye ya zo ya gani, ya sha'awa, ya saya, ya samu riba duk ta wannan aikin. To daidai ike da wannan. Boko sana'a ce, ana yin ta don kare mutunci. Yawwa.
Umma, ki gaya mai.
To ke ki faɗa bana.
Menene ko?
Wai saurayi ta yi shi ne kuma take ta wani roƙon faɗi. Kai kai, ina da ina ruwa.
Ya sunansa?
Ya mun ji. To, kun ji dace sunansa Jauro. Menene
Sunansa Ahmad.
Ahmad. Gaskiya ne, babban suna ne. An jima Annabi Isa yana bishara da shi, da yana zuwa yana bishara da mai suna. To Allah ya tabbatar da alheri.
Amin.
Ina roƙon Allah ya sa na gari.
Wanda ya sa nake son sanar da kai wannan magana ba don komai ba. Saboda batun aikin nan, kai baka je ka sa ido ka duba ka ga aikin kada ka ake yi ba. Kuma kada ba wani tsayawa kai ka ce, hello?
Ina makaranta babu wanda zai zama zuci, babu wanda zai san kula da ni.
Ke da ta dakata, me kike so a miki? Eh? Kayan abincin duk wanda ake bayarwa ba abin da ba a haɗa miki ba.
Kuma ni ina takaman yau wai ni yar wani ne fa a garin nan.
A to ni ta hanyar da zan tattaro da tabarma da katifa na da gudu in zo same ku a makarantar ma shi da ɗaki na an yi da gatancin ko?
Ni kullum ce roƙon gari, ni ce roƙon suga.
Magana batun aiki ina so bari da kuma ka takardar ka gani.
Hello? Hello, ƙanwata. A me kike so a kawo miki? Duk abin da kike so za a kawo miki, kuma sannan ina. Hello?
To ke wannan da kike kawo shi a tsammanin ki ban san shi ba? Ahmad, ba kai ba ne ɗan wajen Malam Shitu?
Ni ne, Abba.
Yawwa. Well, to alhamdulillah. Ka sami a binki maganar bincike babu ita. Tunda shi ma Shitu muna tare tun kuruciya. Hasali ma dai tare muka yi makarantar allo tare. To abin da zan kira ka da shi shine wannan yarinya yarinya ce, kuma da abin da ake ciki ka yi haƙuri da ita kasancewar ta mace, domin kai ne mijinta, kai ne mafi ƙarfi a kanta kuma mafi tunani a kanta. Sannan ka fi ta sanin daidai don ka girme mata kuma ka fi ta hankali, kuma mace ce ita, namiji ne kai. Shi aure ana yin sa daidai da buƙatar haƙuri a cikin zamantakewarsa. Kamar ke ma yadda na sha nuna miki, na kuma gaya miki tarbiyyarki, na kuma reni tarbiyyarki ta zo inda yake yanzu bisa dukkanin abin da na sani na zahiri, ba laifi mutum ne kirki ce. Kai Allah ya baka mutumiyar kirki, ke ma Allah ya baki ɗan mutanen kirki. Amma kiran da zan yi ga ke shi ne dai da zaki ki ba shi haƙƙinsa kamar yadda kika sani haƙƙin ya mutu a kanki.
Kai ma ka ba ta haƙƙinta kamar inda ka san kuɗin matarka a kanta. Kuma wannan aure naku in Allah ya tabbatar, shin ma an gaya wa iyaye ne?
Eh, ai an sanar musu abba.
To alhamdulillah. Well, wannan yarinya ka ɗauke ta tamkar ƙanwarka. To nan dangantaka ta ku wadda muke fatan ta zama aure ita ce sila ko dalilin da zai ƙara danƙon zumunci tsakanin wannan iyali da iyalin Malam Shitu. Allah ya muku albarka. Kuma Allah ya kaɗa fitina.
Na gode.
Abatu, na gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
To ai kai Ahmad shi kenan, tashi je ka, Allah ya ma albarka.
Ahmad, sai mun haɗu.
To Allah ya saka da alheri. Allah ya saka.
Tashi kira kashi mana.
Tashi tashi, ba ku tashi, je ki je ki. Je ki raka. Ku je a baki dan rakiya.
Auta je ki.
Ke, ki sa mayafi. Wannan yaro a sanin da ne masa na zahiri mutum
To Allah ya sa ba ɗin ma.
Alhamdulillah, ba sai Allah, ai sai Allah, amma dai a inda yake kamanta a cikin gidan jama'a